Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ziyarci dakarun soji a Avdiivka da ke gabashin ƙasar, inda ya gode musu tare da jinjinar yadda suka tsare biranen da ke kan gaba daga harin Rasha. Wannan yabo ya zo ne bayan fadar Kremlin ta wallafa faifan bidiyon da ta ce ziyarar da shugaba Putin ya kai yankunan kudanci da gabashin Ukraine da Rasha ta mamaye. A nuna shi yana ganawa da kwamandojin sojoji a yankunan Kherson da Luhansk. Ba kasafai shugaban na Rasha yake ziyarar yankin Ukraine da Rasha ta kame ba tun bayan ƙaddamar da farmakin bara.
This is a part of Ukraine where Russian forces have been really digging in, boosting their defenses.
Nan shine yankin Ukraine da sojojin Rasha suke haƙa ramuka da kuma ƙara ƙarfin tsaronsu saboda zaton martani daga Ukraine wanda har yanzu bai faru ba. Ko Ukraine za ta iya ramuwar gayya ga Rasha? Kyiv ta bayyana shakkunta. Wani mai baiwa shugaban ƙasar ta Ukraine shawara ya ce Mr. Putin ya ziyarci yankin domin jin wato daɗin laifuffukan da mukarrabansa suka aikata a karo na ƙarshe. To labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Tunisia sun bayyana cewar mahukunta sun haramta tarurruka a ofishin jam'iyyar Ennahda ta masu sassauƙan ra'ayin addinin Islama, sa'o'i kalilan bayan 'yan sanda sun kame shugaban jam'iyyar. Majiyar Ennahda ta ce an kuma rufe hedikwatar ƙawancen jam'iyyar adawa ta Salvation Front. A ranar Litinin jami'an tsaro suka kama shugaban jam'iyyar Rashid Ghannouchi a gidansa da ke Tunis. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce ana tuhumarsa da laifin tayar da zaune tsaye. Kaman kuma ya haɗa da wasu jigo a jam'iyyar ta Ennahda. Ƙasar da yana fuskantar kaman masu faɗa aji waɗanda suke adawa da shugaban ƙasar Kais Sa'id. 'Yan sanda a Scotland sun kama ma'ajin jam'iyyar SNP Mr. Colin Beattie don ya amsa tambayoyi game da binciken kuɗaɗen jam'iyya. Jami'an tsaro na binciken yadda jam'iyyar mai mulki ta yi amfani da sama da dala 700,000 na gudunmawa na jam'iyyar da aka ware domin zaɓen raba gardama na 'yancin kai. Farkon wannan wata ne 'yan sanda suka gayyaci tsohon shugaban jam'iyyar Peter Murrell, wanda ke auren tsohuwar minista ta farko Nicola Sturgeon, don ya amsa wasu tambayoyi, wanda kuma tuni aka sallame shi kafin a kammala bincike. To ƙarshen labarin kenan. Sojojin Sudan da ke hamayya da juna sun amince da tsagaita wuta na sa'o'i 24 bayan ƙazamin faɗan da aka kwashe kwanaki 4 ana yi a babban birnin ƙasar Khartoum. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya shaida wa CNN cewa za a fara tsagaita wuta da ƙarfe 6 na daren wannan rana. Ko da yake wasu daga cikin sojoji sun ƙi amincewa da wannan buƙata. Shugaban rundunar tsaron gaggawa Janar Muhammad Hamdan Dagalo ya ce ya amince da tsagaita wuta ne domin tabbatar da kwashe fararen hula da suka samu raunuka. Sai dai kuma gabanin cimma yarjejeniyar tsagaita wutar, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce tana gab da fara samar da kayan agaji ga al'ummar Sudan, musamman babban birnin ƙasar Khartoum. Ƙungiyar ta ce tana samun kiraye-kirayen wato waya daga mutanen da ke rikici, waɗanda kuma rikicin ya ritsa da su, domin a taimaka musu. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Farid Aiwar shine shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent ta ƙasa da ƙasa. Ya bayyana cewa tsarin kiwon lafiyar ƙasar ta Sudan na dab da rugujewa, yayin da rahotanni ke nuna cewa dakaru sun mamaye cibiyoyin kiwon lafiya.
There are people in hospitals, they are functioning, but at the same time, it's minimum functioning.
Ka san akwai mutane a asibitoci suna aiki, amma duk da haka aikin da suke yi bai kai ya kawo ba, saboda yaƙin ya shafi hasken wutar lantarki. Sannan abubuwa sun yi musu yawa don ba daɗe da fita daga matsalar COVID ba. A yanzu kuma ga wannan yanayi da muka tsinci kanmu, babu tabbacin cewa ma'aikatan lafiya za su samu kariya. Da haka an samu tsaiko a tsarin kula da lafiya. Kuma idan aka ci gaba da samun hakan, komai zai iya rugujewa.
Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ya shaida wa BBC cewa kullum yana tuntuɓar manyan janar-janar ɗin da dakarunsu ke faɗa don karɓar iko da ƙasar.
Volker Perthes ya ce jagororin da ba sa ga maciji da juna suna magana da majalisar, amma ba sa magana da juna, inda ya kara da cewa tsagaita wutar da aka amince a yi ranar Lahadi da ranar Litinin ba ya aiki da su yadda ya kamata ba. Kimanin mutane 200 ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu 1,800 kuma suka jikkata a faɗan da ake yi tsakanin dakarun gwamnati da na sojojin RSF.
To, daga Sudan sai kuma tarayyar Najeriya, inda ya takarar gwamna ta jihar Adamawa a inuwar jam'iyyar APC, Aisha Dahiru Binani, ta shigar da kara a gaban kotu a Abuja. Tana neman a dakatar da hukumar zaɓen ƙasar INEC da ɗaukar wani mataki akan ayyana ta da aka yi a zaman wacce ta lashe zaɓen gwamna a jihar. Tun farko hukumar zaɓe ta riga ta ayyana sanar da ita a zaman wacce ta yi nasara, alhali ba a kammala tattara sakamako ba, a zaman wanda ya saba wa doka. Hakan kuma na zuwa ne yayin da zanga-zanga ke ci gaba a Yola, babban birnin jihar, akan ayyana ta ɗin da aka yi. Malam Ahmad Sajo, wakili a kwamitin yaƙin neman zaɓenta, ya yi ƙarin bayani ga Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, abu na farko dai bata yi karan INEC ba. Abinda ta nema shine abin nan da ake kira a turance interim injunction. Umarnin wucin gadi na a dakatar da duk wani abu da za a yi game da ayyana ta a wadda ta ci zaɓen gwamna har sai an mata fassarar ma'anar dokar nan ta zaɓe ta sashi na 149, wadda ya ce idan an riga an ayyana mutum, sai kotu ne za ta warware wannan ayyanawa, ba hukumar zaɓe ko wani mutum ba.
Yanzu tana son a umarci hukumar zaɓe ta daina tattara sakamakon zaɓe.
Ka dakatar da duk wani abu da ya shafi ayyana ta da aka yi ɗin nan har sai kotu ta bayyana menene ne ainihin ma'anan wannan sashi da yake idan an ayyana mutum, to sai wata tribunal ko kotu ne zai iya warwarewa.
To amma a wannan karon kuma ba wanda ya cancanci ya ayyana wanda ya ci zaɓe ba ne ya ayyana, ayyanawa ma ita kanta an yi ta bisa kuskure.
Eto, kashi na 149 ya bayyana cewa jami'in INEC shi zai yi wannan ayyanawa. Shi kuma wannan mutum ai jami'in INEC ne.
Amma
Shi ne muke buƙata kotu ta yi mana bayani. Shin jami'in INEC in ya yi, menene doka ta nema a yi a kai?
In yayi a bisa ka'ida ko kuma in bai yi bisa ka'ida ba?
Eh, shi a faɗansa ya yi bisa ka'ida, don ya ce shi ne jami'in kula da harkar zaɓe a Adamawa. Idan aka samu akasi a wurin waɗanda za su yi abin da ya kamata, shi yana iya yi saboda kar a samu tsaiko.
Amma a wannan karon ba a ma kammala tattara sakamakon zaɓen ba, akwai sauran ƙananan hukumomi aka ce kamar 10, an ce ga lokacin da za a dawo a ayyana sakamakon nan, sai kawai kafin wannan lokacin shi wannan ya zo ya ayyana sakamakon.
Ai abin da ya faru, wa'annan jami'ai da suka zo daga Abuja guda biyu suka ce sun dakatar da jami'in zaɓe, sun naɗa sabbin masu tattara harkar zaɓe, ba wa'anda aka riga aka naɗa ba. Wa'anda aka riga aka naɗa sun riga sun kawo sakamako, amma wa'anda aka naɗa sabbi bayan aka gama zaɓe aka naɗa su, aka ce su je su tattaro abin nan, su suke magana cewa ba su kawo sakamako ba.
To amma me yasa ba ku bari aka ayyana sakamakon sauran sakamakon ba sai kuka je kotu?
Ai wa'anda za su ayyana wancan sakamako da ake cewa ba ayyana ba, ai su ma ba halattattu ba ne ai.
Wani zai ce watakila kun dai hango faɗuwa ne, watakila shi yasa kuke son ku yi amfani da shubha ta kotu.
In dai akwai wanda ya hango faɗuwa, su suka hango faɗuwa, tunda su suka canja masu ayyanawa daga duka ƙananan hukumomi da tsakar rana.
Amma me yasa lokacin da suka canza din ba ku misali tadda balli ba, kuka faɗi cewa ga kuka kwarmata cewa ga abin da aka yi kuma ba ku amince ba?
Ai tabbas an yi, an nuna cewa ba daidai ba.
Malam Ahmad Sajo kenan, wakili a kwamitin yaƙin neman zaɓen 'yar takarar gwamna ta jihar Adamawa a jam'iyyar APC, Aisha Dahiru Ahmad. A yau ne mambobin ƙungiyar kwadago a filayen jiragen sama a Najeriya suka shiga rana ta biyu kuma ta ƙarshe da fara yajin aikin gargaɗi a ɗaukacin faɗin ƙasar domin neman a sami inganta tsarin albashi da kuma jin daɗin su. Yajin aikin ya shafi filayen jirgin sama na ciki da Ƙasar, wani lamari da ya haifar da tarnaƙi da cunkoson fasinjoji waɗanda suka shafi zirga-zirgar jiragen saman ƙasar. Tuni dai gwamnatin tarayya ta yi wa mambobin ƙungiyar ƙwadago tayi domin su janye yajin aiki, tare da yin zama na musamman domin warware matsalolin da suka janyo shigar su yajin aikin. Wakilinmu na Lagos.